Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban a daidai wannan gabar. Duk da cewar ana hutun wasannin ƙasashe, amma tabbas muna ƙara kalatowa mu kwaso mu kama kaɗan takaitattun abubuwa da muke da su a daidai wannan lokaci wanda suke gudana a duniyar ƙwallon kafa. Ko shakka babu za mu ɗan dubi wasu wasanni da aka murza a wasannin sada zumunta a shirin da ake na tunkarin gasar cin kofin Euro a ƙarshen kakar wasa ta bana, da ma sauran rahotanni daga jerin ƙungiyoyi, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, inda shugaban ƙungiyar Joan Laporta ya kashe lokaci ya bayanai daga sassa daban-daban dangane da shirin Barcelona na tunkaran kakar wasa mai zuwa. Har ma ya soki abokiyar hamayyar Barcelona, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Duka dai a cikin bayanin dai za mu dubi waɗannan bayanai insha Allahu. Kazalika za mu tsallake mu dangana Liverpool, Manchester United, Tottenham da sauran ƙungiyoyi gabaki ɗaya, har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda mun gani da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ita ma aka doke ta a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus. Ko shakka babu za mu dubi waɗannan bayanai baki ɗaya insha Allah a cikin wannan tattaunawa domin ganin cewa mun samu cikakken bayanin da muke buƙata dangane da abubuwan da suke gudana a duniyar ƙwallon kafa. Amma kafin mu je ko ina, ƙwarai da gaske na ga muku Ibrahim Dawakin Dakata, ku shiga tsakaninmu da shi, billahi lazi. Ya tura min sako amma kira yana ni ban sani ba ko ya tura min kuɗin ɗinki na wanda ya tura ko kuɗin ɗinkin waye ya tura. Oho, ya sa ni a gaba akan magana aure. Ni bai san kuma ba kenan yanzu sai an magana aure. Duk magana ya kira ni a waya ma bayanin sa gaba ɗaya ya ƙare a kaina. An ɗauke shugaban gauraye an bani dan tsaba tsiya na kura. Shi kuma Buhari Lawan wai maimakon shi ya kamata a ba shugaban da ba ba shi ba, yana murna har cewa wai zai biya min sadaki yanzu ya aure. Wai in zai biya min sadaki su sarkin yaƙi za su yi waye waye zai waye shikenan. Ka ji fa. Na ga muku Ibrahim Dawakin Dakata na sha shayi sai dai tambaye ni wai wa yake dafa min shayi, a tambaye sai an dafa min shayi ne kafin sa fi sabilillahi wa rasulihi. Ta ka dai turo sako kuma mun gode da saƙon ka 100%, amma baka ga mun saƙon nawa ne ko na waye ba. Kwarai da gaske, amma dai suna asusuna in kuma na ga dama na bi ta kansu shikenan. Kwarai da gaske ba wani sauran ɓata lokaci kuma ba wani sauran damuwa insha Allah. Ni kai na Muhammad Lawal ne Sardaunan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ni na da alamomin tambaya ma daban-daban a kansa. Da za mu haɗu da shi na masa wasu tambayoyi wanda zai gane na yi dogon bincike, na yi wani aiki takaitacce a kansa ne kaɗai. Ba na so in tona maka asiri, ka same ni mu tattauna da kai a gefe guda domin ganin cewar ba a duba na tsanaki akan ka ba a daidai wannan gaba. Shi kuma Abdullahi Manumfashi ya cewa ne bai na daina neman sa saboda Allah. Dan ba a cin Barcelona shikenan ya daina kira na a waya, dan na je na tutse shi, shi kuma na daina neman sa ni ce sa. To ba a cin Barcelona ba ka kira na kan kuma sai me kake so? Fi sabilillahi ne, haba da Allah. Ku manta da zancen kawai. Ku bi sahun Ibrahim Dawakin Dakata dukan ku tarakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, amma kar ku tsokale ni. Yawa ku tura min kuɗi ku ce in je ɗinkin sallah shikenan, kar ku ce in je in yi aure, a'a ba yanzu ba. Ku bari lokacin idan ya zo za a yi sosai mako, wannan lokaci ne kuma zai zo. Ba wani sauran ɓata lokaci insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne za mu je ko Barcelona ne uku, amma fa an murza wasanni wanda suka ƙayatar a wannan hutun wasannin ƙasashe, musamman wasannin da aka murza a daren Asabar. Yawa an fafata wasanni masu daɗi, karawar ƙasar Brazil da ƙasar Ingila a filin wasa na Wembley ya ƙayatar gaskiya. Don wannan wasan an ɗan so ai wani ba ta kashi, amma sai dai kowane 'yan wasa na kowane ɓangaren ƙungiya sun bar abin ya tafi a hankali a hankali ne kada kowa ya samu rauni. Haka kawai aka tafiyar da wasan cikin kwanciyar hankali, kowa ya dabara ya kare kansa, amma sai dai Kyle Walker na Manchester City bai tsira da mutuncinsa ba, saboda shi kan an ɗauke shi ne ya fita daga wannan wasa sakamakon rauni da ya samu, duk da cewa a lokacin da ake murza wannan wasa mun gan shi ya dawo ya kalli wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila da ƙasar Brazil suka karkare, inda sabon ɗan wasan gaba na Real Madrid Endrick shine ya zira ƙwallo ɗaya tilo ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ta doke ƙungiyar ta ƙasar Ingila da ci ta mai ban haushi a gaban magoya bayanta. A daidai wannan lokaci kuwa shafin nan na Africa Dream shi ma a daidai wannan gabar ya riƙe wuta, yana ƙara jaddada maka cewa idan har kana buƙatar data da zaka ci gaba da kallon wasannin ƙasashe a daidai wannan lokaci, ka dangana wannan shafi. Shafin Africa Dream shafi ne wanda ya kama maka data masu sauƙin kuɗi, kuma zaka iya lalubar sa a shafinsa ta intanet a www.africadreams.com.ng, ko ka sauke manhajar su a shafin Play Store na Android ko kuma App Store na iOS domin ganin cewa fa tabbas kai ma ba a barka baya ba. Shafin Africa Dream idan ka sauke manhajarsa a shafin Play Store na Android ko kuma App Store na iOS, zaka samu damar duba sakamakon jarabawan yaranka, biyan kuɗin wutan gidanka, ko kuma ka biya kuɗin decoder da zaka kalli ƙwallo da shi a gidanka. Zaka iya sayan katin waya da shi, yayin da mafi muhimmancin cikin su shine data. Zaka iya mallakan data mai kaurin kuɗi daga wannan shago na ana wato daga wannan Daga wannan shafi na Africa Dream a daidai wannan lokaci, inda idan ka mallaki wannan data za ka taka rawar da kake buƙata insha Allah. Akwai data masu sauƙin kuɗi na MTN na naira 135 MB 500, naira 265 gig ɗaya, naira 2,630 gig 10, yayin da za ka iya mallakan gig 5 a naira 1,315. Data masu sauƙin kuɗi masu nagarta daga wannan shafi na Africa Dream a daidai wannan lokaci. Akwai katin Airtel da kuma datan Airtel duka a wannan shafi, wanda sauƙin kuɗin su shi kan ma kai naira 35 za ka iya mallakan MB 100. Akwai MB 300 naira 100, akwai MB 500 naira dubu naira 140, akwai kuma MB gig 5 wato 5 gig a turance naira 1,450, akwai gig 10 naira 2,900, duka dai na layin Airtel. Ka dangana ka mallaki datan su masu sauƙin kuɗi ko shakka babu. Akwai layin Glo wanda akwai data mai sauƙin kuɗi MB 500 naira 120, akwai gig 3 naira 720, akwai kuma gig 5 naira 1,200, sai gig 10 naira 2,400, duka ne a wannan shafi na Africa Dream, wanda za ka iya lalubar su a shafin su ta intanet a www.africadreams.com.ng, ko ka sauke manhajar su a shafin Play Store na Android da kuma App Store na iOS. Cikin kwanciyar hankali za ka mallaki data masu sauƙin kuɗi, za ka mallaki data masu nagarta wanda za su tallafa maka ka zo wannan shafi na Kurra TV ka kalli dukkan bayanai da kake buƙata dangane da ƙungiyarka, ko ka dangana in ka haɗu har a waya kake kallon ƙwallo, ka kalli dukkan wasannin da kake buƙata a ko ina kake a faɗin duniya idan har ka mallaki wannan data nasu masu sauƙin kuɗi ko shakka babu, kamar yadda ka ji a daidai wannan lokaci. Layin MTN ne, Airtel ne ko Glo, duka ka je shafin Africa Dream ka sayi data cikin kwanciyar hankali, ko kuma ka sayi katin ma da zaka sayi datan da shi duka, ko katin da zaka yi wayan tarho ka kira mutane ƙwarai da gaske ku tattauna a daidai wannan lokaci. Kamar yadda na fara bayani, hutun wasannin ƙasashe dai na ci gaba da ɗaukan ɗumi. Mun ga yadda ɗan wasa Endrick na Real Madrid ya zira ƙwallo ko shakka babu. Ga Cody Gakpo ɗan wasan Liverpool shi ma ya taka rawa, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye biyu. Duka dai mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. A Liverpool ɗin shi ma dai ɗan wasan wato tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin Endo Wataru, kamar yadda ka sani, ya koma gida, yayin da shi Luis Diaz ya ba da tallafi ne an zira ƙwallo ɗaya, wanda tabbas wannan ƙwallo yanda ya yanki mutane malam zaka ɗauka ba hutun wasannin ƙasashe ake ba, yanda ya shiga ya fita kafin ya ba da tallafi aka zura wannan ƙwallo. Yayin da shi kwa ɗan wasa wato Kyle Walker, kamar yadda ka ji, ya fice ne daga tawagar ƙungiyarsa a wasan da suka murza. Kobbie Mainoo shi ma na Manchester United ya samu damarsa kuma ya murza wasa a karan farko wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, wanda tabbas wannan mataki ne na tarihi da ɗan wasa wato Kobbie Mainoo na Manchester United ya kafa a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil a filin wasa na Wembley. Ko shakka babu shi ma ɗan wasan Enzo Fernandez na Chelsea ya taka rawa a wannan hutun wasannin ƙasashe da aka tafi, inda ya nuna iyakar iyawansa ya kuma gwada duniya cewar fa tabbas shi ɗan wasa ne mai nagarta. Akwai dalilin da yasa ya lashe kyautar gwarzon matashin ɗan wasa a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2022 da ya gabata. Alejandro Garnacho na Manchester United shi ma iya nasa ƙoƙarin ya taka rawa, inda Pau Cubarsi ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta kunci ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi ma tarihi ya kafa, inda ya zarce tarihin da Sergio Ramos ya kafa lokacin da ya murza leda wa ƙasar Spaniya yana shekara 18, inda shi kwa ɗan wasan yana shekara 17 ne ya murza wasa a karon farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya a tarihin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Hutun wasannin ƙasashe kenan. Ni abin da yake burge ni, har yanzu babu wani gagarumin rauni da aka ci wani ya samu. Kyle Walker ne kawai, kuma shi ma muna fatan zai murmure, duk da na ga 'yan Madrid suna ta murna Kyle Walker ya tafi ya tafi, amma zai dawo insha Allah. Ba na so a buga wasa wani ya ce babu wani, na fi so kowa da kowa ya fito a fafata saboda wasan ya ƙayatar. Gaskiya ya fi daɗi a haka, a zuwa ɓarje gumi a kecire ni a kuma ga yadda abin zai kasance ko shakka babu. Mu tsallake waɗannan bayanai gabaki ɗaya mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ba wasu bayanai yau da yawa, amma za mu je Real Madrid ɗin saboda shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Joan Laporta ya ba da ba'asi dangane da ƙungiyar. Ka san har yanzu akwai bayani da yake kotu tsakanin Real Madrid da Barcelona da kuma alƙalan wasa a gasar La Liga, saboda wannan tuhuma da ake musu na cewa sun biya kuɗi, wato alƙalan wasa sun ɗora su akan jerin ƙungiyoyi da suka murza wasa da su, ana nan ana fafatawa. Shi yasa wato shafin talabijin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yake amfani da wannan dama suna sake bayanai daga lokaci zuwa lokaci, kuma suna nuna mutane irin abubuwan da Barcelona suka yi shekarun da suka gabata da kuma wanda suke a wannan kakar.
Joan Laporta bai ɓata lokaci ba wajen bayyana rashin jin daɗin sa ƙarar a fili dangane da yadda wannan lamari ke gudana, inda Joan Laporta ya bayyana cewa ko kaɗan bai ji daɗin abin da wannan kafa na Real Madrid take yi ba, inda ya bayyana cewa suna dasa mutane bayani a zuciyarsu na cewa fa tabbas wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da kuma alƙalan wasa a gasar La Liga sun tafka abubuwa a dama. Ya bayyana cewar dai wannan abu da suke yi, da a ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne take yi, da za a ga abin kamar wani aikin ta'addanci ne da kuma yin abu na son zuciya, amma bayyana cewar Madrid ne take wannan aiki, shi yasa mutane ba sa kallon lamarin yanda ya dace a daidai wannan lokaci. Joan Laporta ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana iya ƙoƙarin ta ne na ganin cewar ta saka wannan abu a idan mutane, ta kuma bar shi cewa bai mutu ba, domin ganin cewar ta nuna wa duniya irin abin da ƙungiyar ta Barcelona a cewar sa ta yi wanda ba haka kuma abin yake ba, inda ya bayyana cewar Madrid tana yunkuri ne na ganin cewar ta dasa mutane wannan abu a cikin zuciyarsu na cewa ga abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta, kuma abin ba haka bayanin yake ba kamar da shi Joan Laporta ya faɗa. Kwarai da gaske, ni abin da yake damuna shine da a ce babu waɗannan bayanai ne gabaki ɗaya Madrid take ƙoƙarin ta kawo su, to za mu fahimci bayanin. Amma akwai bayanin cewa abin ya faru, ana tuhumar kuma ba Real Madrid ba ne take tuhuma, dan Madrid ma bata shiga cikin bayanin ba gabaki ɗaya sai da aka kai abin kotu aka kuma bankaɗo asirin abin da ya faru na cewa Barcelona ta biya wannan kuɗi kusan euro miliyan 7.2 wa ɗaya daga cikin alƙalan wasa a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya daga shekara ta 2004 ne ina ga zuwa shekara ta 2016, idan ba na manta shekarun ba. Kwarai da gaske, da a ce ba ai wannan bayani ba ne bai fito ba, da shine duk zai wannan bayani. Amma tun da kaga har yau Madrid ta hau kan abin ta zauna, to tabbas akwai bayanin ne shi yasa, kuma tana da bayanai da za ta kawo na cewar gashi dama ka san da ana tafka kurakurai, wani lokacin ma zai iya kuskure aka tafka, amma saboda wannan tuma da ake za a ce ai ga abin yadda yake. Kuma ka san Madrid suna da ƙarfi a ƙasar Sifaniya, suna da 'yan jaridu wanda suna sayar musu da labarai. Yanzu in suka ga dama abin da suke so karaɗe ko ina da ko ina cikin minti 3, suna da mutanen da za su kira kawai shikenan, sai dai a baza bayanin ko ina da ko ina. Ai ku gode Allah ma a shafin gidan talabijin din sai tsaya kawai, shine bayanin. Amma dai Joan Laporta za mu jira mu ga yadda za su dandale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dangane da wannan lamari, saboda ko a wannan kakar akwai ƙorafe-ƙorafe da ake. Madrid za ta ce ba haka ba, Barcelona za ta ce ba haka ba, wannan ya ce an cuce shi yau, wancan ya ce an cuce shi gobe, jibi wannan ya ce an shirya gasar La Liga ne saboda haka dai abin yake. Kuma alƙalan wasan ne kawai suke tafka nasu kurakuran, ba wani abu aka shirya ba. Ni dai ta yadda na fahimci abin kenan a daidai wannan lokaci. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kwarai ko da gaske, su sarkin yaƙin Real Madrid mai dubun zinari da shi da Buhari Lawan da suke shirin yi min aure, kun dai ji Ibrahim Dawakin da aka muku shiga tsakaninmu da shi. Bari a da daga hutun wasannin ƙasashen da ne. Zan rama duka, kai abinka ka ji daɗi yanzu duk za mu haɗu billahi lazi. Za mu haɗu da kowa da kowa, bari a gama a dawo nan ne za mu zo mu fafata ta tsakanin billahi lazi. Kowa ina daidai da shi, kowa na san lagonsa, kowa na san inda zan kama shi insha Allahu. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona gabaki ɗaya daidai wannan lokaci, inda ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta ya ci gaba da ba'asinsa gabaki ɗaya dangane da tawagar ƙungiyar. A shirin da suke na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, ya bayyana cewa ɗaya daga cikin abubuwa da suka ƙudura a ransu shine ɗan wasa wato Joao Felix da kuma Joao Cancelo suna da aniyar ajiye su a cikin ƙungiyar 100%. Don wannan ya bayyana cewa ko kaɗan ba sa ɓoye wa kowa, inda ya bayyana cewa yana fatan Atletico Madrid ba za ta kawo musu wani koma baya ba, kuma yana fatan Manchester City, wanda ma ya bayyana cewa yana tabbacin cewa ƙungiyar ta Manchester City ba za ta kawo musu wani koma baya dangane da ɗan wasa Joao Cancelo ba a daidai wannan lokaci. Sai yasa ya bayyana cewa wannan yana ganin kamar sun ajiye shi a gefe ne, sun samu abin da suke buƙata, a cewar shi mai wato shugaban ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar, Joan Laporta kenan, inda ya bayyana cewa sun riga sun bayyana wa Jorge Mendes, wato jami'in waɗannan 'yan wasa, cewa tabbas suna buƙatar su a kakan wasa mai zuwa a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Tabbas bai kamata ku gwar mai ajiye waɗannan 'yan wasa ba. Felix ba zai taɓa koma Atletico Madrid ba. Ko ba ku ɗauki aransa ba dole su ce fanar. Cancelo kusan shi ma haka ne. Tun takun sakan da suka samu da Pep Guardiola yanzu shi kam tafiya kawai ya rage masa ya tafi, ko da ba ku saya ba za su tsara ba kwaro. Wannan ba ma dogon bayani ba ne. Kwarai ko da gaske, yayin da a gefe guda bayanin da ya yi shi kuma dangane da wato ɗan wasa gasar cin kofin Super League da ake shirin shiryawa, ya ce shekara ta 2025 a nan ne za su ɗabbaka wannan gasa su kuma gabatar da ita a idon duniya.
Duk da ya ba da misalin cewa da a ce an riga an fara wannan gasa tun da wuri, da yanzu an samu maƙudan kuɗaɗe a cikin asusun ƙungiyoyi daban-daban, kuma yana sa ran cewar Barcelona ma za ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyi wanda wannan gasa zai farfaɗo da su. A daidai lokacin da yake wannan jawabi, ya tabbatar da cewa Barcelona ba ta cikin wani ƙalubale da tashin hankali da ake tsammani na cewar dole dole sai ta cefanar da wasu manya kuma mashahuran 'yan wasanta kafin ta samu ta yi cefanen 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Mai horaswa, ko in ce shugaban ƙungiyar ta Barcelona, Joan Laporta, ya tabbatar da cewa Barcelona ta karɓi tayi daga sassa daban-daban kan manyan 'yan wasanta, Ronald Araujo ne da kuma ɗan wasa wato Fermin Lopez, duka na cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Alejandro Balde da kuma Frenkie de Jong, inda ya tabbatar da cewa akwai tayin euro miliyan 200 tabbas da ya shigo daga wata ƙungiya kan ɗan wasa Lamine Yamal, wanda duka sun sa kafa sun shure waɗannan rahotanni gabaki ɗaya. Joan Laporta ya ci gaba da ba'asinsa duk da an masa tambaya dangane da Erling Braut Haaland, shin suna buƙatar cefanen shi ko kuwa. Ya yi amfani da kalaman da ya dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne kare kansa a wannan matakin, inda ya bayyana cewa ba sa shirin rusa abin da suke ƙoƙarin ginawa saboda wani ɗan wasa. Ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta cefano 'yan wasa ne wanda za su haɗe da tawagar Barcelona, musamman a ɓangaren gaba da tsakiyar fili, inda ya ba da lissafin 'yan wasa da suka haɗa da Robert Lewandowski, Joao Felix, Ferran Torres, duka dai gabaki ɗaya da Rafinha da kuma Victor Roque, wanda ya bayyana cewa yana ƙoƙarin shi ma ya shiga cikin tsawo a ci gaba da fafatawa da shi. Tsakiyar fili ya ce Gavi zai dawo kakan wasa mai zuwa, ga Frenkie de Jong, ga Pedri, wanda ko shakka babu suna ganin za su kai su ga tudun mun tsira kakan wasa mai zuwa, kamar yadda wannan ba'azi daga bakin Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya fito a daidai wannan gabar. Ka dai ji bayani daga sassa daban-daban, bayanai iri-iri da shi Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, yi dangane da ƙungiyar a daidai wannan lokaci da ake ci gaba da murza wasannin ƙasashe a daidai wannan gabar. Shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da cewa shi da kansa ya ba da wannan ba'asi 100% cewar tabbas, inda ya bayyana cewar yana buƙatan wato mai horas da 'yan wasan Barcelona Xavi Hernandez ya zauna ƙungiyar. Ya ma riga furta masa wannan bayani kuma sun tattauna dangane da lamarin. Ya bayyana cewar a ƙarshen kakar wasa za su ƙara magana dangane da makomarsa, inda ya ba da tabbacin cewa a kakan wasa mai zuwa, ko in ce a ƙarshen kakar wasa ta bana, za su tattauna, kuma yana ganin akwai hukunce-hukuncen da idan mutum ya yanke yana sake duba wannan hukunci ya kuma sake yanke wani hukunci a kansa. Wanda wannan hasashe ne kawai yake yi na cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta ajiye Xavi Hernandez, za ta yi iya ƙoƙarinta kuma za ta shawo kan Xavi Hernandez ya zauna ƙungiyar. Ni dai abin da nake gani kenan, zai wuya Xavi ya bar Barcelona gaskiya. Abin da na fara hanguwa tun daga shi shugaban ya fito yana ƙara jaddada cewa yana so ya zauna, zai kuma tattauna da shi a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma akwai hukunce-hukuncen da an yanke dole sai an koma an ƙara duba su a kuma yanke sabbin hukunci a kansa a daidai wannan lokaci. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da kuma Joan Laporta da Xavi Hernandez, wanda tabbas a kwanakin baya bayan nan na yi bayani sosai dangane da lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Sai in sha shayi na yi ƙwarai da gaske, da daddare nake shan shayi na. Mai kwai yana ta bayani, shi ma ya ce ya ga shayi na. Jamilu Lukoro shi ma, wato ɗaya daga cikin masu sarauta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, talban ƙungiyar, shi ma yana ta magana, wai dariya nake bashi dangane da gani zan sha shayi na. Na ga wani ma ruwa zai ke bin yana cewa bai kamata ina shan abubuwa da hannun hagu ba, annabi ya ce a sha da hannun dama. To ai na ɗauko da hagu ne, amma ina sa daman kafin sha. To yanzu na cire daman, bara in sha. Shayi na da kofi na shine zama abin tattaunawa a daidai wannan lokaci da ake hutun wasannin ƙasashe daga kowane sassa a wannan shafi na Kurra. Kazalika mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a daidai wannan lokaci, saboda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kwana biyu yana jaddada maka cewa duk wani matsala da kake fama da shi, in dai wai har rashin lafiya ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ga musu ga damuwarka, insha Allah ba za ka ji kunya ba. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka bayanai daga sassa daban-daban dangane da wato matsaloli da suka shafi rashin lafiya gabaki ɗaya. Idan ka dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ba su bayani, in Allah ya ba za ka ji kunya ba, za kuma ka samu abin da kake buƙata. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganinsa mai nagarta, ya kama ka maganinsa mai tasiri, ya kama ka maganinsa mai amfani, wanda idan dai har ka mallaki wannan magani na Me and You, za ka zo kai godiya saboda rawar da zai taka maka wajen ganin cewa ka farfaɗo, kai ma ka samu cikakken lafiyar da kake buƙata, ka ci gaba da al'amarin rayuwa. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani nasa ya kawo maka sauƙi wajen matsalar mahaifa, Matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi idan har ka mallaki maganin Sanami Aniyu mai matuƙar amfani. Akwai maganin Red Lion, magani na ƙarfin gaba, duka a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Idan ka mallaki wannan magani sai ka zo kai godiya saboda rawar da zai taka maka wajen ganin cewa ya baka abin da kake buƙata idan har kai namiji ne. Ka mallaki wannan magani ka zo kai godiya saboda mutane daga sassa daban-daban sun godiya sosai dangane da rawar da irin wannan magani ya taka musu. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai hawan jini ne damuwarka, ka je shagon ka ce musu ga damuwarka hawan jini ne, za a baka magani masu nagarta, ko za a baka wannan magani ma musamman na hawan jini mai nagarta wanda zai taimaka ma ko shakka babu. Akwai maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai kansa kake fama da shi, ka je wannan shago ka faɗi damuwarka, in Allah yarda sai ka zo ka yi godiya dangane da yanayin yadda abubuwa suke tafiya a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin ciwon koda. In dai wai ciwon koda ne matsalan ka, je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka, in Allah ya za a baka wannan magani ne ciwon koda, za kuma ka samu sauƙi. Akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman a wannan wata da ake na alfarma, watan Ramadana. Insha Allah idan ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan maganin ulcer, za ka samu sauƙi daga ulcer sosai, kuma zai taka ma rawa wajen ganin cewar ka samu ka azumin ka cikin kwanciyar hankali. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da za ka lalabi wannan shago domin ganin cewar fa tabbas ka samu abin da kake buƙata, ka samu sauƙi dangane da jerin cututtuka da kake fama da shi, ka farfaɗo kai ma ka taka rawan da kake buƙata domin ganin cewar ka samu cikakken lafiya, an ci gaba da tafiya da kai. Basir ɗin Kano kake fama da shi ko basir mai tsiro, cutar ƙyanda ne ko wani irin cuta ne, in dai wai sunansa cuta ne wanda ya shiga jikin ka, je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka musu bayani, in Allah yadda in ka karɓi magunguna sai ka zo ka yi godiya insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda an bayyana cewar Ange Postecoglou mai horar da 'yan wasan Tottenham Hotspur yana ɗaya daga cikin masu horaswa wanda United take lissafin kawowa idan har ta sallami mai horaswa Erik ten Hag a ƙarshen kakar wasa ta bana. Me Postecoglou yake da shi wanda Ten Hag bai da shi ne kam? Babu fani a ganina, sai dai ma abin da Ten Hag yi da shi wanda Postecoglou bai da shi gaskiya. In ka ɗauki kakan wasa na farko da Erik ten Hag, rawar da ya taka, ka dubi na Tottenham, za ka san cewa Ten Hag ya fi Postecoglou gaskiya. Idan ka dubi abin da Postecoglou ya yi kafin zuwansa Tottenham, ka kalli na Ten Hag, za ka san cewa Ten Hag ya fi shi. Duk da ba za ka haɗa yanayin gasannin da suke horaswa ba, amma dai a ƙasar Netherlands ɗin ma ana ƙwallo. United ba ta da wani mafita da ya rage Ten Hag ɗin nan fa. Ku manta da zancen kawai, ku yi haƙuri a wuce wajen, ku ajiye wannan mai horaswa da kuke da shi Erik ten Hag ya ci gaba da muku aiki kakan wasa mai zuwa, ku bashi ƙarshen kakan wasa mai zuwa, ku ga yadda lamarin zai kasance. Kawai ni shine shawara na ƙwarai ku da gaske. Bari mu jira mu gani. Naga an sake jirkita lissafin wato wasanni da jerin ƙungiyoyi za su baza daga yanzu a ƙarshen kakar wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Naga alƙasin mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wanda ya ɗan sako sako shi ma yake a sharuwa. Ya zo yana gaya mu wani ya lissafin ƙungiyoyin da suke fafutukan teburin Premier, wai ban faɗi Liverpool ba. Wai na tambaya na ko mun haɗa nema ne. Ba mu haɗa nema ba, sanyi siniya ƙwarai da gaske. Yanzu dai gashi in an dawo a nan ne za a yi tashin hankali. Dan ina ga Manchester City da Liverpool ɗin gabaki ɗaya kusan suna da wasanni tara tara a cikin kwanaki 28 da ke tafi, wanda wannan wasanni tara nan ne za a samu ba'asi dangane da yanayin yadda kakan kowace ƙungiya zai kasance. Yawwa. Alƙasim, ku kwantar da hankalinku, idan dai har kuka dage kuka taka rawa kuka ci kofi, ba mu isa mu ce ba ku ci kofi ba. In ba ku ci kofi ba ne ba ku ci kofi ba, amma in kuka yi ƙoƙari kuka kawo kofi gida kan magana ya riga da ya kare yayi. Ba sai an tsaya ana tun dogon jawabi ba. Amma dai ga ku ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ga Arsenal, jerin kungiyoyi da suke da dama dukansu, har da Liverpool din na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko shakka babu. Alƙasim, ga ku ga Manchester City, su Awaisu, su Abdullahi Balalo. Awaisu mutanen Manchester City, karawa da Arsenal ya kusa fa. Kwarai da gaske yana nan gab da gab, an riga an zo wajen a daidai wannan lokaci. Sosai ma kuwa Liverpool ne za su koma gefe su naɗa kafa su kalle ku suna shan shayi kamar yadda ka na shan shayi na. Haka za su muku. Ba ma ruwan su, hankalin sa ma a kwance yake kawai, sakamakon duk da ya fito su suka ci riba. Babu wani ɓata lokaci. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance tunda an riga an jirkita abin yanzu. Bari mu jira mu ga jerin ƙungiyoyi da suke fafutukan neman lashe teburin Premier.
Jerin ƙungiyoyi da suke fafutukan samun gurbin dangana gasar zakaru, Tottenham, Aston Villa da Manchester United, da kuma kasan teburi ma da ake fafutukan samun jerin ƙungiyoyi da za su dangana gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a ƙarshen kakar wasa ta bana. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ina su sarkin yaƙin Arsenal ne Yusuf, ina shugaban magoya bayan Arsenal, ko dai azumin ne kam? Ƙwarai ko da gaske azumin ne ko yani ne kam? Yawul haq ma na ga saka na gaba kan maganar auren. Ku rabu da ni fa, ku rabu da ni fa. Ta na dai ga muku, kowa kawai sai ya zo yana ta wani bayani da Allah da Annabi, ku ƙyale ni, ban gama, yaro ne ni har yanzu dan ƙarami. Ina ga muku, billahi lazi. Bukayo Saka shine dan wasan da bayanai suka mamaye ko ina dangane da shi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, saboda raunin dan wasan rauni ne wanda tabbas ya saka tsoro a cikin zukatan wasu magoya ba da suke lissafin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a ƙarshen wato mako mai zuwa da za su murzale da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bukayo Saka an bayyana cewa raunin nasa ba wai yanzu ba ne, raunin ya kwana biyu, rauni ne wanda ya daɗe sosai. Da ƙasar Ingila ta gano cewa akwai yana ɗauke da wannan rauni, sai aka ce masa ya je gida kawai ya huta, ya karkare murmura dangane da wannan rauni, saboda wasanni na sada zumunci marasa amfani, sai tafi abin sa. Kuma ana ganin cewa Saka zai kasance a shirye sosai domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wannan wasa da za a murza. An ba Saka ai ba Arsenal kun sani, dole murmure, ko da bai murmure ba ma sai ya murmure domin tunkaran wannan wasa. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Tabbas akwai rikici idan an dawo, dan a nan kam za a karkare komai da komai. Ina ga maka, ai sai ma ka kalli karawar ƙasar Jamus da ƙasar Faransa. Ban zan ya kai ban yi maganar wannan wasan ba. Ƙasar Jamus da suka kama Faransa nan, da suka dake su da kyau 2-0, kai Toni Kroos ya wuya ne. Kaga wani ƙwallo ana bayarwa aka bashi ya sallami wani, dan wannan a filin atisaye suka shirya wannan tsiya, billahi lazi. Dan ma Florian Wirtz din shege ne, yana karɓan ƙwallon bai zuga mai kawai shikenan, mai tsaron ragan tsayawa ya kawai, ƙwallon ta shiga zare an wuce wajen. Ba sai kai motsi ba, ka kwantar da hankalinka kawai, shine abin da ake buƙata. Ƙwarai kwa da gaske, babu wani dogon jawabi kawai. Amma Mbappe, Mbappe, Mbappe duniya ne, Mbappe ya iya ƙwallo. Wallahi zan gaya maka, a ko ina ne Mbappe dan ƙwallon gaske ne. Idan Madrid suka ɗauki wannan yaran, akwai matsala gaskiya. Bari mu jira mu gani lamarin zai kasance. Gaskiya ba mu da wasu dogin bayani, saboda duk abin ya karkare akan waɗannan manyan wasanni da aka murza, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Jamus da ƙasar Faransa, da kuma wasa da ƙasar Ingila ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Brazil a filin wasa na Wembley a daidai wannan gaba. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kai subscribing a wannan tasha domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, sai an jima.